Assalamu alaikum.
Amin alaikum salamu.
To, barka dai.
Ina yini?
Lafiya lau.
To, madalla.
Sannu sannu, ya muka ji da hakurin abubuwan da ke faruwa a Sokoto?
To daɗa, ga mu nan mun gode Allah dai muna nan.
To yanzu ina so ki ba ma 'yan jaridu labari abubuwan da ake muku, kada ki bayyana sunanki.
Wallahi to mu dai cuta ta cutuwa an cuce mu. Tunda dai yaro na bai da laihin tsaye bai da na zamne. Lahiya lahiya nan yaka gadi shekara ta yi 3, shi adda makullayen, shi ka ruhin ges ges in dare ya, shi ka buɗewa in sahiya ta yi, shi musu shara, shi ɗauko musu ruwa. Sannan ya je nan ya ɗauki ruwa nan ya ɗauka ma ƴan bulo bulo ruwa. Baki nai annan. Bai zuwa ko ina. Can yana ɗaukar ruwan sun ka cin mai sun ka kan mai.
Amma sun jikkata shi ne ko kuma kashe shi suka yi?
To, a'a, ko kashe shi an kai ba mu musu, haka nan cikin haka nan zaton nan muka yi.
So kuma kun sanar da jami'an tsaro abin da ya kama polisawa da sojoji da aka kawo su a wannan yanki, kun kai musu kara?
O'o, ina muka kai musu, ba mu da jagora. Annan waɗanda a jagora mun ce a tahi can Raɓa inda an ka ce ko can an kai da shi, ba mu samu wanda ya kai mu ba ma'aikaci. Mu gano.
To, tsawon kwana nawa ne mutanen nan suke tozarta ku suna fatattakan 'yan uwa Fulani da suke yankin wurin da?
Mu an shekara 6. An shekara 6 suna kashin jama'a. Kuma yanzu suna can bisa go.
Kuma a yanzu ya sunan garin da ke kike kuma garin da ake wannan ta'asa domin gwamnati ta samu ta shigo lamarin?
Gandi. Gandi, ƙasar Gandi, ƙasar Raɓa. Da ka hita Sokoto, ƴan sa kai, ha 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 haka zo Gandi. Inda sun ka ga bahilla.
A kudancin Sokoto kenan ko?
Eh, gabas ga Sokoto. Kudu, kudu, kudu. In an hita, kudu akai.
Ok, to hajiya. Insha Allah za mu iya ƙoƙari mu ga gwamnati ta shigo wannan lamarin, kuma za mu sa ido a ga an taimaka muku. Za mu ci gaba da waya da yardan Allah. Ku karɓa namba na a wurin wannan sai mu dinga waya duk wani lokacin da abin ya sake faruwa.
To ni an kashe ƙanenai kasuwa, wata 5 ya bashi, wata 5 da kashe ƙanenai kasuwa an ka kashe shi, ya je Gandi kasuwa. To shi ma gashi yanzu, shi akwai shi babu shi duk ban sani ba.
To, Ubangiji Allah ya fitar da mu daga cikin wannan kangi. Za mu yi, mu amma a matsayin mu na 'yan jaridu za mu iya ƙoƙari mu ga an kwato muku hakkinku kuma an daina zaluntar 'yan uwa Fulani a wannan yanki.
To.
Ku sa ku ci gaba da fata in Allah ya yarda mu a matsayin mu na shugabannin matasa kuma 'yan jaridu za mu iya ƙoƙari mu ga kangin da kuke.
To.
Yardan Allah ya samu abu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yini.
Lafiya.
Madalla.
Sannu sannu. Yawwa, me ke faruwa a yankin ku? Wani irin abu ne yake faruwa haka?
Wallahi muna fama da matsaloli. Muna fama da matsalar 'yan sa kai. Insha Allah. Don
'Yan sa kai nan an ce mun mutane ne da kuke zama da su, su ne suke sa uniform suna zuwa suna kashe ku.
Ƙwarai, suna ko. Sun san waɗanda ka yi musu, amma in sun yi musu sun tayi mu za su towa su kashe. In ɗiyan daji sun taho mu gudu su gudu, da in ɗiyan daji sun tayi sai su taho mu ko su kashe mu. Don mu ma ba su ba mu ba, gashi yanzu kama min miji wata 10, kwana 12. Babu shi babu labari ne.
Subhanallah.
Ban san akwai shi babu shi duk ban sani ba.
Subhanallah.
Kama ɗaya kai babu bincike babu wani abu sai a kashe mutum. Don muna roƙon ɗauki akwai wanda za a yi, a yi muna ɗaukin gaggawa.
Haka nan yake, bai da sanda, bai da adda da aka
Za mu iya ƙoƙarin mu inda ƙarfin mu yake, insha Allah za mu ga.
Allah ya taimaka.
Da mun yi magana akan wannan abu.
To Allah ka taimaka.
Mun gode sosai, na gode sosai.
To sai anjima.
Ogasa. Barka dai.
Sha'anin rayuwar mutane.
Lura da abubuwan da ke faruwa, muna godiya da Report ɗin da kuke.
Ya gama. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya gajiya, ya aiki?
Lafiya lau sir.
To madalla, shine mu ne wanda yake yi ma gadi a cikin gidan man nan. To gaskiya dai iya bisa ga rayuwarsa da muka sani a zaman da muka yi da shi wannan bawan Allah, babu wani abu da ya faru da za a ce ma ya yi kace na ce da wani, barantana su yi nune nune har su kai ga sun yi zagi ko wani abu. Shi ne to a iya zaman da muka yi da shi gaskiya mun gode Allah, ba wanda zai ce ga abokin faɗan shi ko kuma dai ga wani laifi ko ga wani ko ya taɓa fita ya tai wani wuri. So ɗaya ne dai a rayuwa ta zan ce ya fita shekara 2, ya tai sunan matar ƙanin shi, ya ce ya tafi, ya je kwana ɗaya, wuni ɗaya ya dawo. Amma baya da haka gaskiya ko wani guri baya fita, daga gida sai gida. In ka ga ya fita ruwa zai ɗebo, sai dai in ranar kasuwa zai tai yana ɗan siyo bisashe haka, suna ɗan harkar kasuwar bisashe, yana ɗan dillanci. In ka ba shi kuɗi ya siyo ma, ko kuma idan za ka siyar kana iya ɗauka ka ba shi ya siyar. To iya abin da na sani game da rayuwarsa kenan. Amma baya da haka gaskiya ko abokin faɗa bai da shi, don mu kanmu yana gaba da mu amma kaman aboki muka ɗauke shi, harkoki kawai ake ana tare. To gaskiya muna neman taimako da Allah a taimaka mana da addu'a da kuma dai abin da gwamnati ya kamata ta yi a taimaka da Allah, wanda bai da laifi a yi ƙoƙari a ƙwatan mai 'yancinsa. Amma gaskiya bayin Allah nan ba su da wani namiji, ba su da kowa wallahi. Yaran kwata-kwata yaransa guda huɗu ne zuwa biyar maza, sai mahaifiyarsa sai matarsa. Wallahi babu wani namiji a cikinsu wallahi. Gaskiya suna cikin tashin hankali, da Allah a taimaka musu.
Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu.
To yayi kyau, mun gode, Allah ya saka da alheri.